Mun yarda duniya ce ke sa a dinga ƙwace har ma a dinga rance, su ma kun ga 'ya'ya ne, kar ku mance. Wahala babu daɗi ko da tana da ƙarshe, nema ya zama ibada a cikinsa kun ga kwai wata lada mai alama. Su ma 'ya'ya ne. Su ma 'ya'ya ne. Su ma 'ya'ya ne. Su ma 'ya'ya ne.
Wa menene ne?
Yusra.
Na'am Momi.
Kin san wani abu kuwa?
Mm, sai kin faɗa.
Yarinyar nan jiya bata kwana a gidan nan ba?
Wace yarinya?
Wa kika sani banda wannan 'yar wahalar?
To me abin damuwa Momi in bata kwana a gida ba? Dama 'yar duniya ce ai. Kuma in ta shiga duniya me abin mamaki?
Al'amarinta ya fara bani tsoro. Na yi mamakin da na neme ta sama da ƙasa na rasa ta a cikin gidan nan.
To ai bai kamata ki faɗa haka ba Momi. Ki bi kike gaya min halin ɗan adam. To kuma wannan ne zai ɗaga miki hankali? Ai ni a darasin da na ɗauka daga gare ki, ko me ɗan adam zai ba zai taɓa tayar min da hankali ba. Ai in dai da ranmu za ki sha kallo. Yarinyar nan da sannu za ki ga yadda rayuwarta za ta kasance.
Tabbas, maganarki akwai alamomin gaskiya da yawa. Wai kin san duk akan menene?
A'a.
Saboda jiya kawai na watsa mata wannan ruwan zafin shine take yin irin wannan.
To ai na gaya miki, ai in dai wannan yarinyar ce kaɗan kika gani.
Sanda zuwa baba.
Ba su Hajiya.
Ina gajiya?
Da ba gajiya Hajiya.
Ya mutan gida?
Wallahi lafiya kalau.
Kin baro su lafiya?
Wallahi lafiya kalau wallahi. Duk suna gaggaishe ku.
Na ansawa.
Suna gaishe ku da kyau da kyau.
Sannu ko?
Ya ku sannu.
Ya.
Ina su Ummi?
Ummi?
Eh.
Ai na aike su ba su dawo ba kuma na aike su unguwa.
Ikon Allah. Gashi mara sako na zo mata wallahi. Ina so in ganta ido da ido kuma ba ta hannu da hannu.
Ayya. To babu in babu damuwa saƙon ki bani mana ko kuma a faɗa min in ta zo sai in gaya mata. In ma matsala ce ta kuɗi ko wani abu ai ba sai kin nemi Ummi ba baba. Ai da mu da ke duk mun zama ɗaya. Wata damuwa ce da ke kika zo da ita. Wallahi ba ki da matsala babu ko menene ki faɗa min ba wai sai Ummi ta yi ba.
Gaskiya ne ban ita takin ba. Amma ina so in ganta ne ido da ido.
To ai shi kenan baba. To dai yanzu wallahi gashi kuma baki same ta ba gashi na aike sun kuma ba su dawo ba.
To bari in jira ta su dawo din.
Kika ce?
Na ce zan jira ta in so su dawo din.
Allah sarki. Ayya. To ai baba inda suka je din da na aike su yana da ɗan nisa. Kuma dama yi muka yi da su ba za su dawo ba.
Ikon Allah.
Amma dai in babu matsala babu na gaya miki duk da ni da ku duka ɗaya ne. Mun zama ɗaya ai. Ai ba sai kin ga Ummi ba in dai matsala ce take faruwa ko wani abu na gida ai za ki iya gaya min baba.
To shi kenan yanzu zan wuce. Idan Allah ya kai mu jibi sai in dawo.
To shi kenan baba ayya Allah sarki. To ba damuwa. Insha Allah in ta dawo zan sanar mata kin zo ba ki same ta ba.
To shi kenan.
Ba damuwa na gode. Baba bara ka miki ruwa mana.
A'a wallahi ƙoshe nake.
Haba
Sai da na sha ruwa na taho wallahi na gode.
To a ce baba kin zo ko ruwa baki sha ba?
Ba komai yan nan. Ba komai na gode. Na gode.
Allah sarki. Allah sarki. Sannu ko? To ga wannan baba.
A'a a duk wanda wani haka.
Ai babu komai baba.
Na gode.
Ai kuɗin mota.
Allah ba da
A gaishe da yara. Na gode, na gode. A gaida gida. Allah ya saka da alheri.
Amin ya Amin ya Allah.
Allah ya bar zumunci. Eh amin amin. Na shiga uku, na shiga uku, ni Maimuna. Wannan mata jibi za ta dawo. Allah kar ya kaɗo hankalinta ta daji jibin nan. Allah kar ka tona min asiri yarinyar nan in ganta su zo su ɗauki tsiyarsu su tafi da su rabu da ni. Bara ka miki ruwa baba. Sannu ko? Yawwa.
Ga ruwa baba. Sannu. Yawwa. Sannu sannu. Sannu. Yanzu kike tafa baba?
Wallahi yanzu nake tafe.
Hanyar nan ko gajiya ba kiya yanzu kina ta zirga-zirga.
To ya za a yi? Na matse daga Ummi.
Allah sarki.
Wallahi tallahi shi yasa gidan ta da dawo.
Gashi kuma Ummu ba ta dawo ba.
Ikon Allah. Baki ce mata jibin zan dawo ba ne?
A'a, na dai gaya mata dai kin zo, na ce sai sun dawo. To ni ma ai ina sa ran za su dawo din. Kuma sai na ji shiru, shine da na kira su ɗazu suke ce a'a su ta ɗan ji daɗin zaman ne yasa ba su taho ba.
Amma ni kuma na matsu daga Ummi.
To ba to ki haƙuri dai baba, amma dai na san Ummi dai za su dawo insha Allah. In dai Allah ya kai mu da yawan rai to zan musu magana za su taho.
To Allah ya sa dai ba wata matsala.
A lafiya ƙalau baba. Lafiyar su ƙalau, suna can fa da yarinya ta. Lafiyar su ƙalau. Suna can. Kin san yaro in ya je wajen da ya ɗan samu yana sake yana jin daɗi sai a hankali. Shi yasa wallahi Allah sarki baba. To amma baba da zaki haƙuri ki zaman ki. Idan Allah ya da su Ummi sai in sako ta nima da kaina a gaba sai in ka miki ita. In ya so ku ɗan tattauna duk abin da ya kamata.
A'a, ba komai, ni sai in zauna a nan ɗin har Allah ya sa su dawo ko?
A'a baba, kakki damu. To can ma gida da kika bar su ai sai hankalinsu ya tashi su zaton ko lafiya baki da ba. Amma dai Ummi kan ki kwantar da hankalinki. Suna dawowan Allah kai mu washe gari zan sa ta a gaba sai mu taho. Sai in zo in kata har ƙauye har gida wajen ki.
Hajiya, hanyar tamu ta ƙauye akwai nisa. Akwai nisa. Na ɗaura miki wahala. Ai gwara ki bari in zauna a nan ɗin. Mu zo mu haɗu da ita.
A'a, kakki damu baba, kakki damu. Ai wannan abu duk mun zama ɗaya. Ummi ai ƴata ce. Ba ni da kuma matsalar komai, zan sako ta a gaba. To kuma dan na shiga lungu ai ba wani abu ba ne baba. Ba damuwa.
To ni zan koma.
To baba, har za ki tafi? Na gode baba. Na gode sosai. Baki sha ko ruwa ba baba? Tafi da shi, tafi da shi baba. Ɗauki ki tafi da shi. Na gode sosai. A gaida mutan gida. A gaishe su da kyau. Na gode. Sannu. A gaida gida. Wannan tsinanniyar yarinyar, wannan tsinanniyar yarinyar. Yarinyar na Allah ya tsine mata, ta sa ni a masifa da bala'i. Na rasa inda zan sa raina, mata sai ce ne take min cikin gida. Allah dai ka bayyana min ita in huta wallahi. Fatima.
Na'am anti.
Kin san dalilin da yasa na kira ki?
Ban sani ba anti, sai kin faɗa min.
Mahaifiyar yarinyar nan ta sake dawowa gidan nan neman Ummi.
To kuma?
Yanzu zuwan tafa gidan nan ta zo ta sake dawowa kusan kafanta biyu zuwa uku. Na rasa me zan ce mata, ban san inda Ummi take ba. Na rasa wace irin magana zan gaya mata. Kullum da kika gani ƙarya nake mata fa akan cewa Ummi ba ta nan, sun tafi unguwa da 'yata. Gashi na gaya wa Aiman, na zaunar da shi, na tambaye shi, na kuma tambayarsa, ya mun rantsuwar duniya ce ba shi da masaniyar inda Ummi take.
To yanzu ya za a yi?
Sannan ki duba ki gani irin san da nake wa Yusra, duk ƙaunar da nake mata haka na haƙura na yage ta daga jikina, na batta ta tafi gidan Hajiya ta zauna a matsayin ƙaryar da nake wa uwar yarinyar nan sun fita unguwa tare suka tafi ba sa gari.
To.
Wallahi abin ya dame ni Fatima. Me kike gani abin yi? Me abin yi? Me shawararki?
To anti, ina ganin a tawa shawarar me zai hana mu tashi mu shiga anguwa anguwa mu neme ta, wataƙila Allah zai sa mu dace mu same ta.
Haka ne, kuma kin kawo shawara. Wataƙila ko gidajen masu unguwanni muka je, mu ɗan lelleƙa mu gani ko Allah sa ta je ta raɓe ta samu wani gidan ta yi zamanta.
Kin ga ko ma ba mu same ta a nan ba, sai mu je ko gidan rediyo ko sai mu ba da sanarwa.
Haba Fatima, kul kar ki sake cewa zancen gidan rediyon nan. Ke baki san halin mutanen ƙauye ba, babu wanda ya kai su jin labarin rediyo. Ai idan na ce zan je in kai magana ɓatan Ummi gidan rediyo, asiri na ya tono.
A bar shi dai mu je ni cikin gurin unguwar da kika faɗa, gidaje da gidan mai unguwa, na yadda a je. Amma magana gidan rediyo, kar ma ki kawo wannan zancen. Shi kenan, mu je, mu Allah ya sa dai mu ganta.
Allah ya sa mu ganta, ke ma ki huta da wannan.
Amin. Masifa kawai. An kamun bala'i. Har cikin gidana ina zaune. Ibrahim.
Hajjaju.
Na gajiya.
An wuni lafiya?
Lafiya lau.
Ya gari?
Alhamdulillah.
Daga ina haka, Hajjaju, tun na gan ku ga dukkan alamu kun ɗan sha tafiya kun gaji.
Kai dai Ibrahim ka bari kawai, dan Allah dan Annabi Ibrahim, ko ka ji labarin inda Ummi take? Wallahi kaga kaf unguwan nan mun zagaya ba mu ganta ba.
Ummi yarinyar gidanki wai?
Ita dai mai mun wanke-wanken nan ba.
Tun yaushe kenan haka?
Tun jiya fa nake neman ta.
Tun jiya ma?
Tun jiya nake neman ta fa Ummi, ban san inda take ba.
Kuma to an yi reporting ne a station haka? Gaskiya yana da kyau a reporting din saboda kin san yanzu abin da yanayin ya riga ya zama. Yanzu kuma kin ga ku ta faman ma yawon neman ta ma ai sai yaushe.
Gaskiya ne.
Gara ku je a reporting din. Kuma ni ma insha Allah in Allah da tunda na riga na san ta, in Allah da na riga na ganta insha Allah ko a waya ne zan kira ki.
To ba Na gode.
Insha Allah. Shikenan, ku gaida gida, amma dai a ta faman yawon dai gara dai a je a reporting din dai. Shikenan.
Dan saurayi. Dan Allah tambaya muke yi.
Allah ya sa na sani.
Akwai wata yarinya ko ka ganta a nan ta zo wucewa don Allah? Ko kuma ka ji labarin ana zancen wata yarinya ta ɓata?
Yarinyar ƙarama ce?
A ba yarinya ce ƙarama ba, yar budurwa ce matashiya haka. Wata yar baƙa haka amma tana da ɗan hanci.
Kuma a cikin anguwan nan take?
La, a nan unguwar take ai.
To, ai irin matan da yarinyar da kika lissafo ne ba mu da irinsu a cikin nan anguwan, sai dai in gaskiya zaki nusa cikin nan zaki iya samun su.
To. Mun gode.
Ki gode wa Allah.
Ka sani Aiman, batan Ummi zai dagula dukkanin wani al'amari.
Ban fahimce ki ba. Akwai wani abu dama da ake ɓoyewa?
Ni dai ina roƙonka kuma ina sake roƙonka. Ka sanar da ni inda Ummi take domin hankali na ya kwanta, hankalin kowa ma ya kwanta.
Anti, ba zan ɓoye miki ba. Ba ni da masaniya ko sa hannu akan inda Ummi ta tafi. Kuma kada ki manta, ko da ma Ummi bata dawo ba, duk abin da ya faru ke kika ja. Ba irin yadda ban gaya miki ba. Na gaya miki da Hausa, na gaya miki da safe, na gaya miki da yamma. Amma duk gaba ɗaya kin yi birs da magana. Ai ban taɓa tunanin yau don Ummi ba ta nan za ki tada hankalinki ba. Dama ai duk abin da ya samu shamuwa watan bakwai ne ya kama.
Aiman, ni kake kallon tsabar idona kake faɗa min duk abin da ya zo daga bakinka? Gaskiya ne, tabbas ba zan yi mamaki ba. Yau zan bambance maka tsakanin aya da tsakuwa, Aiman. Don na fahimci al'amuran naka suna neman su wuce gona da iri. Aiman, kamar yadda na faɗa, yau zan bambance maka tsakanin aya da tsakuwa. Kada ka ji idan ina neman alfarma a wurinka, ka samu dama da za ka rinka faɗa min duk maganar da ka ga dama. Idan baka sani ba, Aiman, ka sani. Ina so ka sani, Aiman, ba ni ce abar tausayi ba, kai ne abin tausayi domin baka san iyayenka ba.